Ka ɗora kamar haka, shikenan, sai ka danna wannan done ɗin kamar haka. To, ya shiga playlist. Ga gurin kuma da za ka ga playlist ɗin kamar yadda kuka sani, ga home, videos, playlist, community, channel, about. To, abin da za mu shiga playlist kamar haka. Kun ga su nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. To, insha Allahu yau kuma zan nuna mana yanda za ka buɗe playlist a YouTube. Wato akwai bawan Allah da ya tambaye ni meye ma playlist ne, duk da cewa da ni ma ba da shi, amma daga baya yanzu haka akwai shi akan YouTube ɗina. Idan kai hau kan YouTube, akwai da aka sa home, akwai da aka sa video, akwai kuma playlist, akwai kuma channel, akwai about da sauran abubuwan da akwai kuma irin su community haka. To, waɗannan jerin abubuwan a nan gun yake. To, shi playlist yana da matuƙar amfani sosan gaske ga waɗanda suke amfani da YouTube. Abin da ake nufi da shi shine, misali kamar yanzu a wannan channel ɗin tamu, za ku ga muna ɗora abin da suka shafi editing, sannan muna ɗora abubuwan da ba su shafi editing ba. To, kuma kana so ka bambance waɗanda suke ɓangaren editing ne da kuma waɗanda ba ɓangaren editing ba. Idan ka yi amfani da playlist, to shi ne za ka iya warewa kowannensu guri, yanda idan mai buƙatar a wato mai buƙatar wannan ya so shi, mai buƙatar wato ɓangaren abin da ya shafi editing ne, akwai ɓangaren da zai kawai kai tsaye zai ga folder, sai kawai duk bidiyo ne wanda suka shafi editing, sai ya zaɓi irin wanda yake so. Nan kuma ɓangaren abubuwan da ba su shafi editing ba. Ta wannan hanyar ne zai ba shi dama ya ɗauki bidiyon da yake so cikin sauƙi. Amma idan ka ɗora bidiyo da yawa a cikin channel ɗinka, sai ka ce ya je ya duba, to zai zama bidiyo ɗin suna da yawa, ba zai zama ya duba ya samu wani bidiyo ɗin da ya dace da shi ba. Da haka insha Allah ko mu yanzu a wannan channel ɗin, idan ka shiga playlist, to za ka ga irin bidiyo ɗin da muka ware ɓangaren editing ɗin bidiyo da kuma ɓangaren abin da bai shafi editing ɗin bidiyo ba. Mun raba abin gida biyu, duk da mun so mu raba abin gida uku, to amma da insha Allah yanzu dai yana a gida biyu. To insha Allah da haka ina fatan wanda darasin zai burge musu san gaske. Kuma duk wanda yake da YouTube akwai buƙatar wannan tsarin, musamman ma idan har yana yin uploading ɗin bidiyo a kan channel ɗin. Da haka insha Allah muna fatan wanda suke sabbin zuwa ne za su danna mana alamar subscribe, sannan kuma su danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma su danna alamar liking domin ƙarfafa mana gwiwa. Da wannan nake cewa ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka insha Allah.
To, kamar yadda na yi muku bayani na cewa yadda za ka buɗe playlist a YouTube ɗinka, kuma na riga dai na gama bayani akan muhimmancin buɗe shi ɗin. To, ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu iya shiga cikin darasin. Yanzu misali idan muna so mu buɗe playlist a cikin wayarmu, abin da za mu yi, za mu je mu nemi a YouTube na application kenan, kamar da kuke gani wannan YouTube ɗin. To, kai tsaye za mu shiga cikin shi kamar haka. Idan muka shiga cikinsa, to bayanin da ban muku a baya ba shine na cewa za ka iya sa bidiyo na wani ma a cikin playlist na playlist ɗin channel ɗinka. Za ka iya ka sa bidiyon wani a cikin gurin. Idan kuma naka za ka dinga sawa, to shi ma duk za ka iya. To misali yanzu kamar namun nan, idan zan mana misali biyu ne, ko kuma in ce zan nuna mana hanyoyi guda biyu ne wanda za ka yi ɗin. Na farko, za ku ga ga bidiyo nan, bidiyo na mutane daban-daban ga su nan. To duk bidiyon da nake so in sa a playlist, Abu ɗaya zan masa. Sai ku duba kamar misali kamar nan gurin, za ku ga akwai wasu ɗigo-ɗigo guda uku. Wannan idan kawai kana son bidiyo ne katsam na kowanne ma ka sa kenan, to za ka zo wannan ɗigo-ɗigon guda uku sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi zai kawo ka nan, za ku ga wannan zaɓuɓɓuka. To sai ka shiga wannan save to playlist. To za ka iya shiga kai tsaye kamar haka. Idan ka shiga haka za ku ga gashi nan ya kawo ka, ya baka wannan zaɓuɓɓukan. Nan gurin kun ga wata folder ce daga cikin playlist ɗin na channel ɗina, shine muka yi mata suna domin koyon editing kowanne iri. A nan ƙasa kuma in kun kula sosai za ku ga an rubuta gyara matsalolin KineMaster. To wannan su ma playlist ne muka buɗe guda biyu. To misali idan kai baka buɗe ba, yanzu ne za ka fara buɗewa, to za ku ga a nan gurin an yi plus, a nan kuma an rubuta new playlist. To sai ka shiga wajen new playlist ɗin nan kamar haka misali. Idan ka zo nan gashi nan za su baka new playlist, ga yana nan title. In ka rubuta a nan za ka rubuta title, sunan folder da kake so, wato sunan, ko da ke ce in kira da folder ɗin, sunan gurin za ka rubuta abin da kake so misali. A tun da bidiyon da ka ɗauko idan yana da alaƙa, wato sai ka rubuta sunan abin da yake da alaƙa da bidiyon don a fahimta. Nan kuma kamar yadda kuke gani public ɗin wannan za ka iya shiga nan sai ka sa shi ko a private ko kuma a nan ka rufe, wato a nan kana da zaɓi. Nan kawai zai shiga duniya ne kai tsaye, to kuma na san shi ne daidai, kawai ba buƙatar sai an nuna wasu wuraren. Da haka in ka sa a nan za ku ga nan gurin misali yanzu kamar nan gurin, a misali in rubuta P FG misali. Kun ga in misali sunan haka ne bidiyon, to kun ga gurin da aka sa create sai in danna, sai in danna in buɗe shi kenan kai tsaye. To zan iya buɗewa ta nan ɗin ma misali, bara in buɗe ɗin kamar haka. Kun ga yanzu na buɗe playlist ko da ban sani ba, kun gan shi nan, kun ga wannan bidiyon shi ya hau kai. To amma zan iya goge shi tunda bai yi min ba. A wannan hanya ce guda ɗaya. Sannan zan nuna mana wata hanyar bayan waccan. Idan ka buɗe YouTube application kamar haka, to ku kula da nan gurin akwai inda aka sa library a nan. Za ku ga nan notification, nan subscription, nan kuma gashi nan da nan dai. To za ka zo nan gurin library ɗin wannan sai ka shiga kamar haka. Idan ka shiga library kamar haka, in kuka duba daga nan ƙasa za ku ga foldojin da muka yi nan, videos da kai wa liking, nan kuma gyara shi wancan application namu, wato wancan folder da muka buɗe. Ga wannan da muka buɗe, wannan duk namu ne tsofi na da, wannan kuma wanda muka buɗe ɗazun nan, wannan kun gan shi ko? To sai ka zo nan gurin, ga shi nan ma an rubuta new playlist, sai ka iya shiga kamar haka. To ga nan mun haɗu da 'yar matsalar network. Yauwa, to misali idan ya kawo ka kamar nan gurin, za ka zo ka zaɓi bidiyo ɗin da kake so a nan, ko da guda ɗaya ne, sai ka danna kamar haka. Misali kamar wannan gurin good ɗin, kana dannawa, kana danna next kamar haka, zai kawo ka nan gurin title, sai ka rubuta title ɗin abin da kake so. Misali mu rubuta TTT, misali ne nake yi, sai ka danna kawai create. Za ku gani, za ku ga ya buɗe, za ku ga gashi nan ya buɗe guda biyu kenan. Kun ga wannan sabo, ga wannan mun sa bidiyo daidai. To in kana so ka ƙara bidiyo a ciki, za ka zo misali duk bidiyon da kake so ko bidiyon ka, misali bara mu ɗauko wani bidiyo ɗin, kamar misali bara mu ɗauko wani bidiyon nawa kamar haka misali. Misali ga gurin da videos na suke. Don ina son ɗauka in saka a cikin wata folder daga cikin foldojin da na yi.
Sai in zo kamar nan gurin, misali wajen wannan ɗigo-ɗigon guda uku, tun daga bidiyo da sun bayyana, to sai in duba kamar nan gurin, danna wajen ɗigon nan guda uku, ga nan an rubuta "Save to playlist". Sai in shiga gurin kamar haka, sai in zaɓi cikin wace folder nake so, sai in saka shi kawai a cikin wannan folder ko wannan. Duk inda ka danna zai gudu, ko a cikin duka biyun kake so ka sa ko a cikin ɗaya. To shine kamar misali, bara mu ɗauki wannan PG ɗin wannan. To in ka gama da shi, ka ɗora kamar haka, shikenan, sai ka danna wannan done ɗin kamar haka. To ya shiga playlist. Ga gurin kuma da za ka ga playlist ɗin kamar yadda kuka sani, ga home, videos, playlist, community, channel, about. To abin da za mu shiga playlist kamar haka. Kun ga ga su nan, ga su nan. Kun ga ga wannan ɗin ko a nan gurin. In kun kula sosai daga nan gurin, za ku ga ga bidiyon da suke kai. Shikenan, sai ka shiga kamar haka. Kun ga ga videos ɗin a nan gurin ko? To in ba su yi maka ba, za ka so ka iya goge shi, ka danna wannan gurin nan, ɗigon nan uku kamar haka, sai ka zo ka danna delete, ka danna OK nan, ka goge wannan playlist ɗin. Wannan ma kana so goge shi haka, shi ma ka danna delete, ka danna haka. Kan gani? In ka yi refresh kamar haka, to za ka ga duk sun kauce. Kun gani, sun kauce. To wannan su ne hanyar da za ka bi, wannan shine hanyar da za ka bi ka sa playlist. Da wannan nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.